Kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana wato fannin siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Tare da ni da na shirya kuma, sunana Fatima Abubakar, sai kuma babban bakonmu na yau, Alhaji Salisu Ismaila Sharif. Barka da zuwa.
Barkanka dai Hajiya, barkanmu da masu kallon mu, barkanmu da hantsi.
Madalla. To Alhaji Salisu, na wannan al'amari ba sai na gaya maka ba, kai ma na san yanzu ka ji a jikinka.
Jiki magayi.
Najeriya jiki magayi. 'Yan Najeriya sun wayi gari abu kaman jita-jita, kwatsam sai aka ƙara farashin Man fetur, wanda kuma hakan ya shafi kayan abinci, a sufuri, motocin hawa, to yanda kuma ya jefa al'umma da dama a cikin halin ƙaƙanikayi, duk da cewa ana cikin wahalhalu tun da wannan gwamnati ta hau, tun daga hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin mai.
mai. Halin ƙaƙa Tallafin.
Tun daga wannan lokacin an samu ƙarin kuɗaɗen makaranta, an samu ƙarin kuɗaɗen wutan lantarki, al'amura daki-daki.
Gaskiya.
Kwatsam sai ga wannan, wannan kuma ya fi cima al'umma tuwo a ƙwarya. Me za ka ce game da wannan?
To gaskiya ne, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da haƙuri. Gaskiya halin da ƙasar nan take ciki a yanzu abun ya wuce min sharri, yana nema kai ga mahalaka. Kamar yadda kika faɗa, al'amarin gwamnatin Najeriya ya zamanto abun kunya. Abun kunya in the sense that a duk lokacin da za a ce yau shugabanninku sun zama maƙaryata, to kin ga ba yadda za a ce tafiyar ta yi armashi kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun lokacin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce ta janye tallafin mai ranar da aka rantsar da ita, bi ma'ana 29 ga watan 5 na shekara 2023, abubuwa suka tashi.
23.
Hanyar samun kuɗi na 'yan Najeriya yana tsaye a inda yake, bai ƙaru ba.
Ba mu kunna AC ba.
Eh, ba komai, mu lallaba a haka.
Haka?
Eh, ba damuwa. Kuɗin albashi da aka ce za a ƙara ya ƙi ƙaruwa. Wanda aka ce an yadda an amince ma har yanzu ƙalilan ne za su ce miki an fara aiwatarwa. Maganan jita-jita baya watanni 4 bayan da shugaban ƙasa ya ce ya janye tallafin mai, wasu ruwayoyi suka fara ruwaito cewa gwamnati fa ta bayan fage tana biyan kuɗin tallafin nan.
Duk da ta fito ta ce ta janye.
Duk da ta fito ta ce ta janye a bayan fage, abun sai aka ɗauke shi a matsayin jita-jita kuma aka tafi a haka.
Na'am.
Aka zo aka fara maganan ai Najeriya ta sai da manta ma bashi. Ta karɓi, ba wai ta saida bashi ba, waɗanda suke sayan a wajen mun karɓi kuɗi kamar in advance na tsawon lokaci.
Sai an gama biyan wannan.
Sai an gama biyan wannan. Za mu rinƙa dai ba su man, ba kuɗi za mu karɓa ba.
Har sai an wanye.
Har sai an wanye. Ba ma wai biyan bashin dattawan mutan ƙauye ba fa, ka biya tsoho ka ɗauki sabo ba, a'a. Ba haka aka yi wannan ba. Ita ma ta zo a jita-jita. Aka yadda akan jita-jita ce, wasu ma suka fita suka ƙaryata. Suna ganin to a wani dalili za a yi haka? Inda gaske ne an karɓo wannan kuɗin kafin a sai da kayan, me aka yi da kuɗin? Wa ya sa hannu akan karɓar kuɗin? Duk wannan magana aka kwantar da ita a ƙarƙashin darduma. Talaka yana nan yana ta haƙuri, yana da uzuri. Duk irin waɗannan abubuwa a ce ka yi wa gwamnati uzuri, ka yi wa gwamnati uzuri. Ai abin da ya zamanto dole ne a kanka. Dole faɗar da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Ko ka yi uzuri, ko ba ka yi uzurin ba, ko ka yi ƙorafi, ko ka yaba, duk ba zai yi tasiri ba.
So ka an gwammace kawai a yi shiru a zuba ido.
A yi shiru kawai a zuba ido. Zuba idon namu ne ya kai ga wannan matsayin da muke ciki yanzu.
Kana ganin tun farko da aka fara ganin waɗannan abubuwa ya kamata da an nemi mafita?
Da an nemi mafita. Da talakan Najeriya wanda yake da haƙƙi na ya zaɓi shugaba, ya fito ya ce kai da na zaɓe ka, ka je ka kare haƙƙi da muradai na, ba shi kake yi ba, don haka ban yadda ba. To yanzu duk wani ɗan Najeriya da kike gani bai son abin da ya taɓa samunsa a dukiyarsa, bai son abin da ya taɓa lafiyarsa, kuma a kullum yana kyautata zato gobe za ta yi kyau. Tsammanin mara kuka, malam ya ƙi noma don zakka.
Sosai.
To sai ya zamanto lafiyar da baka so a taɓan har cikin gidanka, har nan cikin birnin tarayya Abuja.
Lamari ya taɓa.
Lamari ya taɓarɓare. Tana kwance a cikin gidanka, wallahi baka isa ka yi bacci idon ka rufe awa 7 ko 8. Ko ganyen bishiya ce ta sauka kan kwanonka, wallahi sai ka buɗe. Kaga abin da kake gudu kada a taɓa lafiyar naka baka tsira ba, ya zo ya same ka. Sa'annan dukiyar da kake ƙoƙari ka kiyaye, kai kanka ranka ma baka tsira ka iya kiyaye shi ba, balle dukiya. Inda kake noma baka isa ka shiga daji ka je ka yi noman nan ba. Don me? Don kana gudun kada a zo a sace ka. Abin da kake gudu daga farko shi ma ya zo ya same ka. Kana da haƙƙi, talaka na da haƙƙi akan gwamnati, ita gwamnati take da haƙƙi akan talaka. Menene haƙƙin talaka akan gwamnati? Yi mata biyayya, biyan haraji, amincewa da kundin tsarin mulkin ƙasar da aka sa. Wannan su ne manya-manyan shika-shikan haƙƙin talaka akan gwamnati. Ita ko gwamnati, ita ma gwamnati tana da haƙƙi akan talaka. Menene haƙƙin, manya-manyan haƙƙin gwamnati akan talaka? Kare dukiyar lafiyarka, kare dukiyar ɗan ƙasa, da kuma kiyaye sovereignty na ƙasa. Ba sai da za a faɗi shi da Hausa ba, da Turanci kika ce na sani ba. Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
Wa'annan yana ɗaya daga cikin manya-manyan haƙƙin gwamnati akan talaka, kare martabar ƙasa.
Wato kare martabar ƙasa.
Kin fahimta? To gaba ɗaya wanda ya kamata ya kare martabar shi yake zubar da martabarsa. Wanda ya kamata ya tallafa ma ya kiyaye dukiyarka da lafiyarka, abun ya fi ƙarfinsa, ya gaza. To ka gaya mu.
Kana ganin gazawa gwamnati ta yi ko dai ana mata maƙarƙashiya ne?
Hajiya, Allah ya ji ƙan Janar Abacha. Ya ce duk wani tashin hankali da ya wuce awa 24 a ƙasa, kowace ƙasa ce, ya ce da hannun gwamnati a ciki. Hajiya, tsakani da Allah mu tsaya mu dubi wannan abu da idon basira. Akwai wani ma'aikata da na taɓa aiki, wani ɗan Indiya. So ya same ni muna magana da shi saboda kullum mukan zauna, saboda lokacin da muke yara muna kallon fina-finan Indiyoyi, muna wane ne wane ne, sai ya zama muna sha'awar su. Muna fira da shi nake ce masa kaga al'adu na Fulani kamar da na Indiya akwai ɗan kamanni kunya haka, kara sani ya kamata wane ne wane ne haka. So nan kasan sai ya shigo min da jarida ya jefa a gaba na, ya ce su mutane su ba sa yin. Sai a take na nuna masa ɓacin rai. Na ce masa, malam, abin da kake faɗa ba haka ba. Abin da ɗan jarida ya rubuta ma. Shi kuma ɗan jarida kasuwa, ɗan kasuwa ne. Za ka sha ruwa ka ƙware in yana zaune a wajen, abin da zai zo ya sa a jarida domin ya jawo hankalin mutane su sayi wannan jaridar, sai ya sa wani ya kurɓi ruwa ya kusa mutuwa.
Mutane.
Sai ya juya maganar yadda za ta jawo a hankali, musamman irin jaridu tabloids. Abubuwan da suke yi kenan. Na ce masa bari in gaya ma, kai ɗan Indiya ne. Indiya kana sauran Indiya, Chennai a wajen. Na ce a matsayinka na ɗan Chennai, kana ko yaren Hindu ba ka ji, kana magana ne da Tamil. Sai ka tashi, ko kuma bari ma in da misali kan Najeriya tunda muna magana ne kan Najeriya. Yanzu misali a matsayina na Bafulatani, Nan Abuja ma ka zo na zo ne mutane da yawa, amma musulmin 'yan Bagi su suke da Abuja. Yau sai a ce ina buƙatan na kashe ɗan Bagi, sai na ce na zo cikin Gwagwalada ko Bwari ko Abaji, inda suke da yawa, a matsayina na Bahaushe ko Bafulatani, na je na kashe.
Ai baka nemi zaman lafiya ba.
Ai ba ma mai yiwuwa ba ne. In ina jin haushin wani ɗan Bagi da nake so na kashe, sai na je Adamawa ko Sokoto ko Gombe, inda na san Madalla, inda su ba sa da yawa, ba zan je garin su ba.
Inda tsararru ne.
Hajiya, Fulanin nan da ake magana, ba a duk wata al'umma da kika sani akwai nagari, akwai ɓata gari, kowace irin al'umma ce. Kin fahimta? To hajiya, makiyayi sana'arsa dama kiwo ne, kuma yana alfahari da haka. Bafulatani bai taɓa ganin wani ƙabila ma kan ya fi nasa muhimmanci ba. Hajiya, Bafulatani na ƙwarai, don kunya za ku tsaya kuna sallah, alwalarsa ta warware, ya kasa fita daga sahu, kada a ce shi ya yi tusa a masallaci saboda kunya. Yanzu haka in zan baki abu ko in zaki zan miki tayin abu ki ce kada ka min fullanci. Abin da ba aka san Bafulatani da shi ke.
To me ya kawo wannan gurɓacewan tarbiyya ce ko kuwa kana ganin cewa gwamnati ta yi musu riƙon sakainar kashi?
To abin da akwai Tabbas hajiya, gaba ɗaya abun in kin sa shi a mizani kuma za ki duba, za ki yi amfani da hankali da idon basira, za ki ga duk abubuwan nan guda biyu sun janyo wannan. Wannan Bafulatani makiyayin nan, hajiya, su waye masu shanu ne? Irin ku ne fa, 'yan siyasa, manyan gari, irinmu da muke cikin birane, mu ne fa. Hajiya, in kin ga nawa ake biyan makiyayi a wata fa, baya wuce 5,000. Zai sa shanu 100 daga Abuja nan ya kora su a Kaduna.
To ya yake ya?
Yana hankalinsa a kwance. Akwai abin da ake cewa wadatar zuci, hakan ya wadata, hankalinsa ya kwanta, shi ya zauna ba abin da zai yi. Zai tafi da matarsa, za su yada zango a nan, za su san samu dan waje, in akwai wacce ta aihu ta tatsi nono, a shiga kasuwar ƙauye a saida ta ɗan cefane, a samu na biyan buƙata.
Samu na biyan buƙata.
Haka fa rayuwarsa take. Sai yau aka ce shi ne yake riƙe RPG. A ina ya samu ta? Hajiya, na zauna shekara na kusan 20 a Lagos. Na zauna Abuja na kusan shekara 9. Ki ɗauki kuɗi miliyan 50 ki bani, ki ce na je na sayo miki bindiga, wallahi tallahi ban san inda ake sai da shi ba, don ba sana'a na ba. Kai mu ayyana kin je kin sayo kin kawo ki ajiye mu, ki ce na haɗa shi na sarrafa na yi ai na yi harbi da shi, duk da karatu da ilimi da yawon da na yi, ban isa da yi ba. Don me? Don ban ba aiki na ba ne, ba wanda ya koya min, ban da masaniya a kai. Amma yau sai ki ga Bafulatanin da yake jeji yana riƙe RPG, yana riƙe AK-47, bai da ajami, ba ma bairo na boko ba, da ajami ma ya rubuta sunansa da Arabi, wallahi bai iya ba.
Wanda bai iya rubutu da biro. Ya rubuta sunansa ba.
Amma yana riƙe wannan bindigar yana sarrafa ta. Ina ya samo ta? Wa ya bashi? Wa ya koya masa yadda za a sarrafa ta? Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne, hajiya, wanda za a tsaya a duba da idon basira. Akwai short term solution, akwai medium, akwai kuma na dogon zango.
Akwai kuma na dogon zango.
A duk lokacin da aka samu matsala, hajiya, farkon abin da ya kamata gwamnati mai hankali mai sani ya kamata, tun abin yana ƙaraminsa, bai haɓaka ya bunƙasa ya tsaya da gindinsa, ya zauna ya tsaya da ƙafarsa ba, ya kamata a tafka kafin a zo menene yasa ake samun wayannan matsaloli. Hajiya, in kin fara ganin inda aka fara rigima na siyasa a Najeriya, ai ga ƙasashen Yarbawa ne, Wild Wild West za mu tuna. Bari ma mu dawo kwanan nan kafin mu shiga wannan karni na siyasa. Lokacin da aka yi zaɓen Bashir Tofa da Abiola, duniya ta ce duk da dai hukumar zaɓe ba ta fito ta ayyana ba, amma kowa ya fahimci cewa Abiola shi ya fuskanci cin zaɓe.
Shi ya lashe zaɓe.
Ko ba haka ba? A hukumar zaɓe ba ta ce shi ya lashe ba.
Na'am.
To da haka dai mu ayyana dai sakamakon da aka faɗa sofa ta nuna Abiola ne akan gaba. Gwamnatin soja ta waccan lokacin ta zo ta sauke wannan zaɓe saboda wasu dalilan ta. Daga wannan lokacin muka fara samun ƙungiyar NADECO, muka fara samun Afenifere, muka fara samun OPC, Oodua People Congress, wanda ita ƙungiyoyin nan ita su ne suka haifo mana shugaban da muke da shi ma a yanzu.
Afenifere.
Da aka zo bayan rasuwan Abacha, Abdulsalami ya hau ya sa ga lokacin zaɓe, aka zo za a yi zaɓen nan, manyanmu na arewa suka ce domin a zauna lafiya, su Abubakar Rimi, mutane da yawa 'yan arewa ai sun fito sun ce suna buƙatar su tsaya takarar shugaban ƙasa. Aka ce in ku yi haƙuri, mu baiwa wa'annan kamar mu yi compensating ɗinsu. Aka zo aka yi wannan zaɓen, Obasanjo da Olu Falae su ne manyan 'yan takara. Olu Falae ya tsaya a APP lokacin, Obasanjo aka tsaye da shi a PDP. Ko da ma waye ciki a cikin su daidai yake. Tun da aka yi wannan aka ba su wannan mulkin, sun sake jin wani tada hankali daga ɓangaren su kan cewa dole sai mulki ya koma wajen su ko kuma ba zaman lafiya. Don me? An ga abin da suke so an ba su, an zauna lafiya. Ana cikin wannan yanayin aka fara samun harkan garkuwa da mutane a kudu maso kudu na ƙasar nan.
Wato asali ma daga can ya faro.
South South. Daga can ya fito sosai. Ai da expatriates turawa suke kamawa su riƙe su, a ba su kuɗin fansa su sake su.
A ba su.
Daga nan suka ce kai, yan bokonsu suka kawo wani abu da ake cewa resource control. Ai su suke ba su arzikin ƙasan na shi su yana yankin su, ko ba haka ba?
Yankin su, eh.
Kuma sun fi ko ina koma baya. Don haka sai dai a ba su kowace jiha ta yi amfani da albarkatun ƙasanta. Suka fara wannan kiraye-kirayen. Hajiya, a wannan lokacin gwamnati ta fito da 15% derivation fund, duk abin da arzikin ƙasa da aka samu kashi 15 za a ba su. Aka fitar da ministry na Niger Delta Commission, aka sake fitar da Niger Delta Development Commission, duk don a kyautata musu. A hakan aka samu su Tompolo, su Asari Dokubo, su wane ne wane ne da suka ɗauki makaman, aka zauna. Marigayi Allah masa rahama Umar Yar'adua ya ce ya yafe musu. Aka zauna aka yi ɗauki yaran su ana kai su Turai su yi karatu, a koya musu sana'a, a yi wane ne wane ne, at least zaman lafiya ya samu ta wannan waje. To hajiya, inda matsalar arewa maso gabar na Boko Haram take da sarƙaƙiya shine can sun nemi mulki an ba su mulki an zauna lafiya. Nan sun nemi su controlling ɗin dukiya an ba su dukiyar an zauna lafiya. Boko Haram sun ce suna Allah za a ba su ko shari'a za a ba su. Gwamnati tana da Allah da za ta ba su ko tana da shari'a da za ta ba su? Ba ta da. To kuskuren da gwamnati ta samu a magance wannan matsalar ya fara ne tun lokacin da aka yi Maitatsine a Kano 1988. Aka zo aka kashe Maro Maitatsine, waɗanda suka gudu suka gudu, cikin su waɗanda za a kama an kama. Duk wani wanda ya tashi, hajiya, yake ce miki yana tada rigima akan addini, to akwai abin da ake turanci ake cewa ideology ne, aƙida ce. Wani ya cusa masa, ya ce masa in kai kaza za ka yi kaza, in kai kaza za a baka kaza, in kai kaza Allah zai baka kaza. Aƙida ce aka sa musu suka yadda suka amince da shi, aka gina tafiyar su akan wannan tafarki, akan wannan aƙidar.
Akan wannan aƙida.
To sai kai ka zo ka ce ƙarfi zai sa a canje wannan aƙidar. A'a, ƙarfin nan short term solution ne. A duk lokacin da kake so ka yi
Ka yi gyara.
ba gyara ba, negotiating,
Ok, tattauna a samu maslaha.
maslaha tsakaninka da wanda kake faɗa. Akwai abin da a turanci ake cewa subjugating. Ka sa shi a matsayin dole duk abin da ka faɗa ka gicciya ka gindaya na maslahan nan dole ya amince da shi. Don me? Don ka takura masa, shi yake neman sulhu. So sharuɗa kuma dole ya zauna a kai.
So dole ka gindaya mishi sharuɗa kuma dole ya zauna.
So abinda gwamnati ta yi, in ta yi amfani da ƙarfin nan ta yi subjugating ɗinsu, sai ta ce to ku zo mu zauna. Idan aka zo aka zauna, to wannan abin da kuke nema ba mai yiwuwa ba ne. Gwamnatin Najeriya ta ba da dama kai addininka, ba ta hana ka ba, ko ba haka ba? To ku yi shi kan ka'ida, ku yi shi kan kaza. Gwamnati akwai malamai masu sauƙin ra'ayi, ba masu tsatsauran ra'ayi ba, waɗanda ake kira malaman gwamnati. Sai gwamnati ta ɗauko su, ta ire-iren su, ta zaunar da su.
Ire-iren su.
Wayannan eh ga matsalar da muke samu da wayannan, wasu su mun kama su suna tsare, wasu su kuma a'a sun ce sun tuba, mun ajiye su a IDP camp. Muna son ku rinka zuwa kuna Wayar da kansu, kuna faɗakar da su illan abin da suke yi, sannu a hankali ku janye wannan aƙidar da aka cusa musu. Ai wani ne ya cusa musu, ba rana ɗaya kuma ya sa musu ba. Ka ɗauki long term solution.
Shi ne ya fi haifar ɗa mai ido.
Shi ne mafi a'ala. Shi ne mafi a'ala. Addinin Musulunci Allah bai kafa ta da jihadi kawai ba. Halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane da yawa sun musulunta, sama da waɗanda aka suka musulunta a jihadi. To irin abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan, sai ta kasa ita tana ganin ƙarfi ne, ƙarfi ne, ƙarfi ne. Ƙarfin kuma ya kai ga wanda kake faɗa yau ko akuya ce hajiya kika sa a ɗaki ki tura ta nan gabar, yamma, kudu, arewa, idan ta gaji ta juya wa gini baya ba ta doshe ka, ta fuskance ka ko kai ko ita.
To kamar duk da wannan ka nuna mana cewa a lokacin shugaba Marigayi Musa Yar'adua, Allah ya mishi rahama, 'yan Niger Delta sun an yafe musu kuma an wasu su an ɗora su akan turba mai kyau.
Na. Mm. Mm. Saka.
To kuma ganin cewa shi a jihar Borno yawanci wasu da suka ce sun tuba daga Boko Haram su ma an musu makamancin haka.
Na.
To idan muka zo ga wannan al'umma kuma na 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sauran, me kake gani matakan da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka domin ganin cewa duk da cewa gwamnati tana son a yi sulhu a wasu lokuta, a wasu lokutan kuma sai ka ji a ce ba a sa, kai kana ganin sulhu ɗin nan zai yiwu?
Na.
Kuma wane matakai kake gani ya kamata a bi domin su ma a taimaka musu su zama kamar irin wa'ancan wanda su ma yanzu kaga ai ana damawa da su irin su Asari Dokubo da sauransu?
Eh, tabbas, eh, su eh sosai ana sa suna gadin pipe suna wane wane. To hajiya, kamar yadda na gaya miki, sanda fa tun tana nan ne ake tankwara ta. Idan ta bushe ka ce za ka tankwara, karewa za ta yi. Da lokacin da aka fara wannan abu daga suke in tsiraru, a wannan lokacin gwamnati ya kamata ta fito ta yi amfani da kimiyya, ta yi amfani da fasaha, ta yi amfani da ƙarfin tuwo. Kin gane ko? Ta yi ƙoƙarin murƙushe su.
Tun kenan abin bai kai haka ba.
Tun abun bai kai haka ba. Idan aka kai su wannan matsayin suka fuskanci cewa lalle lalle fa dole su nemi sulhu. Kin fahimta? To a lokacin za a kira su a zauna. Amma sai gwamnati ta abu riko tsakai na kashi. Ba ta damu ba har abun ya zame musu sana'a. Yanzu abun ya kidnapping ya zama sana'a. Kuɗin da suke samu a wannan wajen gwamnati, of course gwamnati ba ta isa ta ba su ba, ina kuɗin?
Na sana'a ta ba su ba su.
Kin fahimta? To wannan ɗaya daga cikin matsalolin da aka samu kenan, an bar abun sandar an bar ta ta riga ta bushe.
Ta bushe.
Idan yanzu aka zo aka ce za a tunkwasa, za a lankwasa ta, to sai dai a karya ta.
A karya ta.
To don haka gwamnati ta ɗauki matakin karya ta, ta fita da niyyar karya ta. Kin fahimta? Duk wanda ya tashi. To matsalar da hajiya yanzu ki duba bakin alƙaluma da soja na sama da na ƙasa da na ruwa da ɗan sanda, ɗan sandan ma da ɗan sandan kwantar da tarzoma mobile police da police haka da civil defense da wace wani tarkacen su DSS da wane ne gaba ɗaya hajiya in kin haɗa jimlar su gaba ɗaya wanda muke da shi a Najeriya hajiya ba su kai miliyan 2.5.
Hukumar su DSS da sauran.
Bakin alƙaluma kuma ya nuna mana cewa Najeriya ana da sama da mutum miliyan 220. Kin fahimta?
Kaga kowane jami'in tsaro 100 ga al'umma miliyan 1 abin.
Eh, to ta ya za ka yi ka kula da su? Babu. Kuma hajiya abun in an tashi, kin fahimta, akwai son zuciya wanda ba wannan harka ne that is very sensitive, bai kamata a yi shi haka a bainin jama'a ba. Amma ni na sani tsakani da Allah, idan gwamnati ba ma ta ƙasa ba ko ta jiha ce wacce ba ta da control akan sojoji ko 'yan sanda ko wani abu, duk da dai na ji ana magana state police, ana magana wane ne, ko gwamnati ce ta jiha in za ta yi amfani da security force ɗin da ake ba su domin yaƙan ta'addanci a jihohi, wallahi hajiya in dai za a yi amfani da wannan kuɗin tsakani da Allah, billahi la ilaha illa huwa, ko ba a kashe shi gaba ɗaya ba hajiya za a fi kusa da shi.
Za a samu su.
Muna magana ne kan tattalin arziki, muna magana ne kan wahalar da ɗan Najeriya yake ciki, ko ba haka ba? Me ɗaya daga cikin abin da ya sa na ɗauko wannan matsala na rashin tsaro ya wane ne, saboda a duk lokacin da aka ce akwai damuwa, tsayawa za ka yi ka duba tukuna menene silan wannan damuwa, me ya kawo shi.
Me sanin shi?
To akwai abin da ake cewa divide and rule, ka raba kan al'umma sai ka mulke su.
Idan ka bar su kansu a haɗe, yanzu ko wasu kamfanoni ma'aikata haka suke yi. Masu kamfanonin sai su zo, manya-manyan kamfanin sai su shiga tsakani, su haɗa wannan faɗa da su haɗa wannan da wannan, don ba jituwa tsakanin su, kada su haɗa kai su zo su musu sata. Amma in ni ban yarda da ke ba, ke ba ke yarda da ni ba, wancan bai yarda da wannan, wannan bai yarda da wannan ba, kan mu a rarrabe, to ba za mu taɓa haɗa kai mu cimma wata manufa ba, ko mara kyau ko ma mai kyau. Kin fahimta? To abinda gwamnatocin Najeriya take wa suke wa al'umma, suka bar mu kanmu a rabe. Kin fahimta? Dan haka suna gasa mana aya a hannu, ba abin da ya dame su. Ba abin da ya dame su. Don me? Don in wannan ɓangaren sun tashi sun ce za su yi hayaniya, wancan ɓangaren za su ce ai mu da mun can ba mu zaɓe shi ba, ko kuka zaɓe shi. Ko kuma in wannan ɓangaren sun tada a ce a'a, ai daman can lokacin da naku yake kai ba ku yi ba, namu ne yanzu ya mu ba mu yarda da shi ba. Kuma gwamnati ta duk to in ko an samu rarrabuwan kawuna ba za a samu biyan buƙata ba.
Dole an samu rarrabuwan kawuna.
Don haka tunda mu mun gaza, ba ma mun gaza ba don ba mu yi yunƙurin mu fahimci hakan ba, tunda mun ƙi, talakan Najeriya ya ƙi ya fahimci hakan. Kin fahimta? To shi yasa gwamnati za ta ci gaba da mana wannan abun, sai dai mu ci gaba da tsayawa mu ce a yi haƙuri, a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a, addu'a ina zuwa, addu'a kaɗai hajiya, mun yadda da Allah, duk addinan da ake da shi an yadda ba addini, hatta masu tsafi suna zuwa kan abin da suka amince da shi su masa addu'a don su samu biyan buƙata.
To talaka sai addu'a ƙwarai.
To shi Allahn da muka yadda da shi ya ce mu yi addu'a, muka yadda cewa kai baka da abin da ya fi addu'a, ko ba haka ba? To bai ce ka dogara da iya addu'a ba, ya ce ka tashi sai in taimake ka. In ka tashi zan taimake ka. Yau da a ce a lokacin da gwamnati ta ce ta ƙara mai, farashin mai, ba tare da ta sanar ba, ba tare da ta faɗakar da al'umma ga halin da ko ga dalilan da yasa za ta ƙara wannan farashin ba. Jama'a an a yadda ko an amince, wasu matakai kuma za su ɗauko su sa domin me? Domin rage wa raɗaɗin wannan matakin da suka zo za su zo su ɗauka.
Wannan ƙarin da za a yi.
Haka kawai a ce hajiya duk wani wanda yake kan mota, yake kan titi, ya ji arab ya ajiye motarsa a kan titin ya tsaya, ya sauka ya ban motan a kashe ko ina a tsaya cak, billahi da zai sai gwamnati ta waiwaya. Amma yanzu
To ban yanzu kana nufin cewa shi ma talaka yana da nashi a wannan al'amura da ke faruwa da shi, baya ɗaukar matakin da ya kamata, ko me kake nufi?
Eh, a'a, dama yin bera na da sata, daddawa na da wari. Ai abin da na faɗa ne yanzu. Shi yasa ban ce miki kin gaza ba. Mun ga talakan Najeriya ya gaza ba. Don in ka yunkura kai abu ka kasa yi.
Na gazawa ba ne.
Kin fahimta? Gazawa ce. Don ka yunkura. Amma ki gaba ɗaya ma baka ma yadda ba. Baka ma kuma yunkura.
Kaga ai in ka yunƙura yin abu baka gaza ba, amma kuma idan baka yi ba, kaga ai ka gaza.
Eh, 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 to in baka ka to haka fine, mu je a hakan. To talakan Najeriya ya ƙi ma ya nemi haƙƙin nasa. Kuma gwamnati ta san da haka, kuma gwamnati tana jin daɗin haka. To don haka tunda ina zaune zan cuce ki na cutar da ke, tsanani ki ce kin bar ni da Allah. Ko kin fahimta? So therefore in kuma ba tsoron Allah nake ba, sai na ci gaba da tozarta miki, ke kuma ki ci gaba da bari na da Allah.
Kuma daga ƙarshe duk ba za a samu abin da ake buƙata ba. Masu kallo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, kada mu kusa mu dakace.
Ta ina za a samu?
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, wato muna kan shirinmu na Dandalin Siyasa tare da ni da kuma baƙona na yau Alhaji Ismaila. Tare da baƙona na yau, wato Alhaji Salisu Ismaila Sharif. Kafin mu je hutu dai muna tattaunawa ne akan wahalhalu wato da ɗan Najeriya ya tsinci kanshi a ciki a sanadiyar abubuwa da dama, wanda wasu laifin daga gwamnati ne, inda kuma wasu laifukan wato daga shi ma ɗan Najeriya ne, inda kuma wato babban baƙonmu yake bayani kafin mu je hutu. To ranka shi daɗe, muna magana akan ka faɗi abu na hakkokin wato shi ɗan Najeriya akan gwamnati, haka zalika da kuma hakkokin gwamnati akan ɗan Najeriya. To ganin cewa ɗan Najeriya ba yau in ka duba duk wahalhalun da ake sha yana da tarihi. To shi kuma bai ɗaukan matakin da ya kamata balle a kai ga masa ko da yaushe, kamar yadda ka faɗa, idan an yi zai shiru, zai ce ya bar ma Allah, ya bar ma Allah. Ko Allah ya ce ka tashi in taimake ka, haka kawai ba za ka zauna Allah ne zai zo ya muku wato fafutukar abin da ya kamata a ce kun yi ma kanku ba. To kana ganin wannan raunin koko a'a akwai wani aƙida ne da aka cusa musu, koko wasu suna amfana ne da wannan abin da ke faruwa shi yasa ba sa son su taɓuka wani abu, ko kuma ganin cewa wasu lokutan wasu sun fito su yin abin bai haifar musu ɗa mai ido?
Eh, duka duk wa'annan hujjoji da kika faɗa kowanne haka ingredients ne. Kamar miya zaki, sai kin samo daddawa, magi, gishiri, mangul, wane ne ba toka, duk dai kin haɗa kafin ki samu miya irin wanda kike so ki sha mai daɗi, ko ba haka ba? Yau idan ma ka san haƙƙin kai kaɗai ne, za ka tashi ka ce za ka nemi haƙƙin ka wajen gwamnati. Ba ka da isasshen lokaci da ƙarfi da za ka yi faɗa don neman haƙƙin naka. Abin da kai kake gani haƙƙi ne an cuce ka, wani shi yana amfana da shi. Kin fahimta? To don haka kamar abin da na gaya miki ne, a raba kan al'umma domin a ci gaba da takura musu. Kin fahimta? So don haka ni in ina kukan an zalunce ni, ke kina kukan cewa an miki adalci, kuma duk abin da ake guda ɗaya ne, wa zai saurare? Musamman ni da ba a so a saurare ni, za a nemi hanyar da za a rufe min baki. A wata ƙarfi, a wata siyasa, au dai ta hanyar da za a samu dai a rufe bakina.
Ko a ɗan doko ka da wani abu da zai
Eh, a doko, eh, sosai, sai saboda a ce mai gunuwa a gindi baya guduma wa gobara.
Eh, sosai.
Kin fahimta? To irin matsalolin da muke samu kenan. Ni kira da zan yi, hajiya, ga talakan Najeriya. Allahn da ya halicce mu, ya haɗa mu waje ɗaya curi guda, hajiya, baya kuskure. Duk abin da Allah ya mai kyau ne, sai dai idan iliminmu da tunaninmu da hankalinmu da fahimtarmu bai kai ga wannan wajen ba. Don haka shi yasa aka ce mu zurfafa neman ilimi. Shekaru da yawa, hajiya, kamar 35, 40 baya, idan yau kika ga mace da ciki ta zo wucewa kika ce za ta haifi ɗa namiji, sai a ce gidan kuma ne. Hajiya, a wancan lokacin idan aka ce ma za ka riƙe waya kana kallon mutum yana China, kana waya kana magana da shi yana ganin ka, sai ka ce ta ya zai yi almara ce.
Sai a ce almara.
Amma ilimi ya kawo.
Ya kawo kuma.
To dole ne mu tafi da wannan lokacin Da zamani.
Na zamani.
Dogaro kacokan da gwamnati ba zai taɓa taimakawa talakan Najeriya ba. Sabida me? Sabida azzalumai da muke da shi ɗan siyasa, wasu ma dama 'yan tasha ne, ba su san darajar kowa, iyayensu ma ba su san darajar su ba, balle al'ummar da suke aiki. Su muke ɗauka don mai don za su yi amfani da mu, su ba mu kuɗi, su ba mu taliya, su ba mu atamfa, mu je mu zaɓe su, mu kashe kawunan mu, mu zaɓi kawunan mu kansu, mu zaɓe su, su zo su ci mana mutunci. To idan da talakan Najeriya zai haƙura ya dogara, hajiya, kin ga harkar noma. Noman nan kaɗai, billahi lazi, idan talakan Najeriya zai koma ya dogara da ita, ta ishe shi.
To ai kaga shi talakan Najeriya shi fa ba rago ba ne, kuma yana son ya yi noma. Amma kuma wasu matsalolin da ake fuskanta shi ne zaka ga wasu ba su da ƙarfi, kamar suna buƙatar wani tallafi daga gwamnati. Kuma wasu ko da sun samu tallafin yanzu zuwa gona ka yi irin noman da ka saba yi ya zame ma mutane wato abin tsoro saboda rayuwarka da kuma lafiyarka. To wani hanyoyi?
To, hajiya, na yarda da maganar ki, haka ne, ɗan Najeriya ba rago ba ne. Ɗan Najeriya ba rago ba ne, ɗan Najeriya ba rago ba ne, na faɗa na maimaita su a biyu. Shekaran jiya na je asibitin ɗan Turkiya nan Zariya, na ɗan wasu ɗan gwaje-gwaje haka, akwai wata mata likita ce daga can ta zo, take magana ta ce sun je gurare da yawa A Najeriya aikin jinƙai, kamar part of abin da ake kira social responsibility ɗinsu, su taimaka wa mutane, su ba da magani kyauta, su yi wane ne inda ya kama su.
A Najeriya.
Ta ce wallahi ta fuskanci musamman matan Najeriya, ta ce suna da basira, duk da in sun je wasu guraren da ba a samun masu jin turanci ana samun masu kafinta. Ta ce amma daga yadda yanayin jikinka, ko in ta yi bayani ta yi jawabi domin ilmantarwa, daga yadda ake kallon ta ta san cewa an fahimta.
An fahimta.
Muna da wannan baiwa, muna da wannan nasibin mazanmu da matanmu, na yarda da wannan maganar. Amma hajiya, idan ba kya da gashin wance ba za ki yi kitso irin nata ba. Ko ba haka ba? Eh, mun yadda akwai inda gwamnati ke da laifi ta gaza a nan. Kin fahimta? Akwai, hajiya, abin da ake cewa integrated farming. Yau kamar Matsalar noman nan, agriculture nan kadai, in an ɗauke ta, gwamnati ta rungume ta, kasafin kuɗin ta kashi 25% ta sa a harkar noma. Wallahi hajiya, matsalar tsaro, matsalar hauhawar kayan masarufin nan, duk abin zai kawo ƙarshe. Abin nufi, duk waɗannan mutane ba da gari. Hajiya, idan yau sun yi sata, ina suke zuwa? Jeji suke shiga. Kin fahimta? Idan kowace jiha, hajiya, za ta fidda hekta 1000, gwamnatin jiha ta fidda hekta 1000 ta gice wannan wajen. Kin fahimta? Ambaliyar ruwan nan da muke samu ya zame mana albarka. Ai channeling ɗin Gaddafi ya yi makamancin haka a Libya. Ya kin fahimta? A guraren da an san inda hanyar ruwan yake bi, a je a fidda madatsu, a yi dam, artificial dams.
Inda ruwan zai
Inda ruwan zai rinka zuwa wannan wajen, daga nan a yi linking, a rinka irrigation. Hajiya, ya zamanto har yanzu fa muna noma ne irin wanda kakannin kakanninmu shekaru 200 suke yi, sai lokacin damuna.
Sai lokacin damuna.
Ba ma noman rani, ba ma noman sai na damuna. Na damuna ma yana nema ya fi ƙarfi. Idan gwamnati za ta je ta gicciye hekta 1000, ta fitar da cash crop trees irin su kwaran manja, irin su dabino, irin su kashu da ake sarrafa su. Kowa ya yanzu ya kata mai wani lemo za ka sha, ya ce ma Five Alive. Da me ake Five Alive ɗin nan?
Da 'ya'yan itatuwa.
Da 'ya'yan itatuwa ne. Gwamnati ita sai ta rungumi wa'annan. Tunda me? Tunda shi noma ne wanda zai kai shekara 4, 8, 10 kafin a fara ganin albarkacinsa. Ko ba haka ba? Ta sa'a wayannan guraren. Sa'an nan al'umman wannan yankin ta ba su dama, ku kula da su, ku mallaki gonakin nan. Mu za mu kawo muku ruwa, za mu kawo muku tsaro, za mu kawo muku duk wani abin da kuke buƙata. Tsakanin itacen kwakwan manja ko na dabino, hajiya, mita 7 ne. Ko ba haka ba? Mita 7 nan ka isa ka sa wake ko na soya ko gyaɗa ko shi ko wani abu makamancin haka. Kai da aka ce ka kula da shi, wannan abun da ka sa tsakanin wannan da wannan naka ne. Hajiya, a hekta 1000 ɗin nan ba ƙaramin waje ba ne. Duk wani mugu ɓata gari da yake wannan wajen ka kora shi, ka samu ɗan ƙaramin bataliya, ka ɗan gina musu ɗan ƙaramin bariki, ɗakuna bai wanda bai wuce 20 ko 30 ba, a samu 'yan banga 'yan garin, hajiya, a koya musu, a ba su makamai, su zauna su ma su amfana da wannan wajen. Kin kora ɓata gari, sun yi nisa da gari, 'yan gari kin ba su sana'a.
Ɓata gari sun yi nisa da gari.
Hajiya, wani zai ba da, zai sadaukar da rayuwarsa a kiyaye wannan wajen. Don me? Don yanzu akwai wata don ya amfana, al'umma su amfana.
Don ya amfana kuma al'umma su amfana.
Hajiya, ki je ki duba alƙaluma, ki yi bincike a matsayin ki na ɗan jarida, ki je Kura Local Government, jihar Kano, yadda inda ake da wannan haɗe da jama'a da river basin ta ɗan wuce ɗin nan, hajiya, da wahala ki je Lagos ko Port Harcourt ko ina ki ce kin ga ɗan karamar hukumar Kura ya fito cirani.
Jihar Kano. Saboda yana cin ranin shi a ƙaramar hukuma.
Yana cin raninsa da damunansa a ƙaramar hukumar su, hankalinsa a kwance. Akwai su Upper Benue Development, akwai muna da river basins ɗin nan, gwamnati ta kasa mai da hankali a kai. Sa'annan kai talaka ka ce sai ka je ka samu hekta 5 kafin kai noma. Taki ana sai da shi 40,000, 50,000. Ina kake da 40,000, 50,000 ɗin da zaka saya? Baka da shi. Hajiya, in baka da ƙarfin da zaka noma wannan, baka da ƙarfin da zaka je ka ɗauki hayan tractor ta ma wannan, baka da ƙarfin da zaka je ka sayi maganin feshi. Hajiya, akwai abin da ake cewa macro farming. A ɗan ƙaramin wajen da bai wuce mita 20, mita 25 da 25 ba, hajiya, wallahi tallahi sai ki noma abin da familin ki za su ci a taƙaice a wata 7.
Sai ka
Ɗan dankali za ki samu ki yi a buhu ki sa, doya ki samu ki yi a buhu ki sa, ɗan yakuwanki da alayyahonki, ɗan tumatirinki. Kin fahimta, hajiya?
In dai akwai ruwa.
In dai akwai ruwa a wannan wajen. In ma babu ruwa, gwamnati bata miki ba, ki yi borehole ki a da kanki. Ai da ruwan ciki ake janyo na waje. Kin fahimta? To idan da za a ce talakan Najeriya ya fita rikicin gwamnati, ya dogara da kanshi, sa'an nan ya dogara da ubangijinsa, to Allah sai ya masa wannan faɗa da azzaluma.
Kan shi.
Amma a shekaran jiya mun tashi an ce an ƙara kuɗin mai.
Ƙwarai da gaske.
An ƙara kuɗin man nan daga naira 600 zuwa da 17 ya kai kusan naira 1,200. Kin ga an samu ninkin kashi 100 bisa ɗari.
Kowa farashin shi daban.
Kowa farashin shi daban. Gwamnati an zo ana murna Dangote zai fito da mansa, Dangote zai fito da mai. Idan Dangote ya fito da mansa, ina son talakan Najeriya ya fahimci cewa mai zai wadata, amma ba wai farashin mai zai sauka ba.
To.
A'a. Farko dai ina so su san cewa Dangote ai ɗan kasuwa ne.
Ai baka sani ko yanzu da aka ƙara mai.
Na'am.
Ai mai yana wadace.
Yes.
Layuka sun ragu.
Sun ragu.
Iya kuɗinka iya shiga. Yawa, to ai su al'umma ganin cewa idan matatan Dangote ta fara aiki, suna ganin kan za a samu bambanci na farashi. Ko za ka yi mana ƙarin haske?
Eh, ba za a samu bambanci na farashi ba. Saboda ai akwai crude oil ne. Shi crude oil ɗin nan yana da akwai ƙungiya ko hukuma da take determining ɗin farashinsa.
Su suke daidaita farashi.
Su suke daidaita farashi. Akwai OPEC ai. Organization of Petroleum Production Companies and what have you. Kin fahimta ko? Ƙasashe ne. Za a ce miki yau gangar mai ɗaya ana sai da shi dala kaza, ba da ba ki sani ba da naira ake sai da shi. Kin fahimta? Da dala ake sai da shi a kasuwar duniya. Kin fahimta? Tun da Najeriya mun yi dogaro da wannan shine ainihin kashi 75% na abin da yake kawo Najeriya kuɗin shiga, ita wannan crude oil din. To ita ma in za ta saida, ko da ta ce za ta saida da naira, eh, za ka saya da naira, amma ai ba za a ce ma ka saya naira 5,000 ba ne, a'a, za a ce ana sai da shi dala 1,117. Kin fahimta? To sai ka ba da kwatankwacin naira akan dala, ka ba da naira ɗai. So don haka a taimako, yawa taimakon da aka ma ba sai ka je kasuwan bayan fage ka sayi dola ka nemi dalan ba.
Amma kwatankwacin
Amma kwatankwacin farashi. To don haka Dangote, in gwamnatin Najeriya ta saida masa abun nan crude oil da farashi da naira, ba ta masa wani alfarma ba, don ba farashin ta rage masa ba. A'a, ta sai da shi akan yadda kasuwar duniya take sai da shi, ya saya, zai sarrafa, akwai running cost. Idan ya sarrafa, aka fidda gas, aka fidda man jirgi, aka fidda petrol, aka fidda kalanzir, aka fidda wane ne da wane ne gaba ɗaya, ko ba haka ba, wanda kowanne da gurbinsa. Sannan zai kuma aika wa 'yan kasuwa.
Samfuri ke.
Eh, za su zo su ɗauka. Akwai kuɗin dako, logistics, da za a ɗauka daga depot ɗin daga Lagos refinery a kai Maiduguri. Kilomita 1,800 da wani abu. Kin fahimta? To kuɗin wannan dakon dole za wanda ya saya zai sa a ciki. Sa'annan shi kansa yana da ma'aikata. Kin fahimta? Da suke masa aikin man. Gidan man kansa da janareto yake running ɗinsa. Kin fahimta? Maganan wai sauƙin farashi ba na Dangote kawai ba, Abdulsamadu Isyaku Rabiu shi ma yana gina matatan man, shi ma ya gina nasa, man ya wadata, ba zai sa farashi ya sauka ba in ba farashin nan ya sauka a kasuwar duniya ba ne. Kada talaka ma ya yaudari kansa.
To Me zai sa farashin ya sauka?
zai wadata. Abin da zai sa farashin nan ya sauka sai idan gwamnatin Najeriya ta fito tsakaninta da Allah, matatun man nan da muke da su guda huɗu. Kin fahimta? Ta gyara su don me? Don man nan nata ne.
Ita ta dinga sarrafa abinta.
Ita ta sarrafa abinta, ta saida da kanta. Shi yasa yanzu idan kika je NNPC, gidan man NNPC, za ki sha 920 da 30 da 50, ya danganta daga ina kike saya. Kin fahimta? In kin je ko AA Rano ko Shafa ko wane ne ko wane ne, za ki saya 1,200, wani 1,220, wani kowa ya danganta da farashinsa. Amma a kullum yaumin
Da kamfanin NNPC daban, manyan 'yan
daban, manyan 'yan kasuwa daban, na ƙananan 'yan kasuwa daban, na 'yan bumburutu daban.
na 'yan bumburutu
Kin fahimta? Kamar yadda kika faɗa, iya kuɗin ka iya shagalin ka. To yanzu babban matsalar baka da ma kuɗin balle ka yi shagali. A halin da ake ciki, Allah kaɗai ya san mutum nawa suka ajiye motoci, ababen hawan su a saboda kan wannan abu.
Za ka ga mutane da yawa ma suna taka da kafa ne da Saboda ba su da kuɗin da
Sosai ma kuwa. kuɗin da za su biya, saboda duk inda za ka je an ƙara kuɗi. Kai baka isa ka yi masifa ma mai mota ba. Don me? Shi ma haka ya je ya tsinci kansa a ciki. Gwamnatin ta kasa yin komai, ta fito, mataimakin shugaban kasa jiya ya kira shugaban abin nan din mai mele, ya kira minista na jiha akan harkar mai Lokpobiri, ya kira wane ne, an yi mitin, an mitin ne kawai wanda ba zai haifa wa ɗan Najeriya da mai ido ba. Mitin ne kawai wanda za a je a zauna a sha shayi, a yi wane ne, a yi wane ne. Abin da ya sa ce haka saboda ai ba sincerity of purpose, ba kyakkyawar manufa. Ha, akwai abin da gwamnatin NNPC ko giyar wake ta sha ta isa ta ɗauki wannan matakin ba tare da yawun gwamnati ba.
To ai gwamnati ta fito ta ƙaryata, ta ce ba ita ta bata umarnin ta ƙara.
To, amma manna mutane hauka ne. Wallahi hajiya, ha yanzu a ciki na zaune misali, ko kuma ina zaune a gidana, mata ta ɗauki wani mataki
ba tare da ka
ba tare da ni mai gidan na sani ba, ta isa. Amma musamman ƙasa irin Afirka, ma irin Najeriya, ai ba zai yi ba. Shi ne na ce ai manna mutane ma hauka ne. Manna mutane hauka ne. Yanzu to, oh, NNPC ce take controlling din gwamnatin tarayya ko gwamnatin tarayya ce take controlling din
Wannan shi ne ayar tambaya.
To wa ya kamata a tambaya? Ku ya kamata ku tambaya, ku ya kamata ku je ku samu jami'an gwamnati ku tambaye su. Ai akwai dokar da ta sa ta kafa NNPC, akwai dokar da ta sa NNPC ta je kasuwa, ko ba haka ba? To su waye suka sa dokar da suwa suke regulating din dokar nan, hajiya? In to kuma mu mun daɗe muna da wannan labarin, hajiya. NNPC ta ce tana biyan sama da biliyan dala biliyan 6 subsidy. Gwamnatin Tinubu tamu ta APC, tunda mu ma APC ne, ta fito ta ce wa mutane ta janye tallafi. Wake wani ƙarya? Yanzu matsayin da ake, hajiya, an dama akan ce ƙarya ta kan ƙare. To ƙaryar ce an yi wa ɗan Najeriya, an yi wa ɗan Najeriya, an kure har ta ƙare, ba a da wata ƙaryar. Shi yasa kawai aka fito kawai duk abin da zai tafasa ma ya ƙone.
Idan na fahimce ka, wato janye tallafin da aka ce an yi, kamar tana ƙasa ne tana da
A'a, ai tana ƙasa ne ma, ba wani magana.
To kuma abun an kasa yadda za a yi a ci gaba da yadda aka ce. To dole ne kenan yasa aka ƙara wannan kuɗin.
Sabida Yes, ai saboda mummunar manufa ne. Hajiya, ba ƙasar da ba ta tallafawa al'ummarta. Yanzu gwamnati ta ce za ta shigo da shinkafa wanda za a saida 50,000 ko 40,000, ina ta samo shi, ina ta nemo shi? Wata ƙasar ce ko Thailand ko Brazil da gwamnatocinsu suke tallafawa manomansu su samu kayan noma da sauƙi, su noma, su sarrafa, su fitar, su saida a dala, kuma mu mu zo mu saya mu yi amfani. Kuma wannan ka taimaki manomi ne ko ka ƙara tunzura shi ko ka ƙara korarsa? Ni na je na sayi taki da tsada, na sayi kayan feshi da tsada, na samu tractor na biya da tsada, na yi noman da wahala. Kin fahimta? Na samu na fito da kayan zan sai da shi kan 65,000, sai kin ce ke aikin shigo da na 40,000 ko 50,000. Kuma ko shi wannan, hajiya, wani abun takaici. Ina kwanan nan naje ina meeting da wani yana da kamfanin da ake sarrafa masara. Tunda aka ce gwamnati ta ba da dama a shigo da masara, hajiya, wai custom ne fa suke gindaya dokoki. Idan za ki shigo da masarar nan yanzu ke, a ce gidan rediyon, gidan talabijin ɗin Tozali tana sarrafa, akwai abin da ake cewa diversification. Kin gane ko? Bata yi dogaro da harkar jarida kawai ba, ta ce za ta shiga harkar kasuwanci, misali ko noma ko sarrafa kayan noma. To in Tozali, gidan talabijin in Tozali za ta je ta shigo da masarar nan ƙasan nan, ba za a ba ta damar ta shigo ba sai ta ba da license ɗinta na cewa sama da shekara 5 da ta wuce tana wannan aikin. Kin fahimta? Sai ta nuna takardun harajinta da take biyan gwamnatin tarayya na wannan shekaru akan wannan sarrafa masarar. Kin fahimta? Sa'an nan menene kuma dokokin nan da suka sani? Sai kuma tana da gona. Yanzu misali Tozali TV tana so ta sayi ton 30,000, 30,000 metric tons na masara ta shigo da shi. To sai ta je ta nuna gonanta da suke kira backward integration, da take iya noma masara na wannan kwatankwacin da ta faɗa kafin a ba ta damar da za ta shigo da wannan masara. To da haka kin ga an nuna kamfani irin su Olam, irin su Dangote, irin su Golden, wanda dama sun daɗe a harkar, ko ba haka ba? To su kaɗai za a bai wa damar shigo da wannan abu. Kai sabon ɗan kasuwa,
Kaga ba za ka taɓa girma ka kai wani
ba za ka ma girma ba.
Kuma su wa'annan da suke sama za a iya samun monopoly.
Tabbas. To therefore ba sincerity of purpose, ba kyakkyawar manufa. Za a ce an yi ne, amma duk wani wanda aka bai wa damar ya yi abu, ya aiwatar da abu, hajiya, wallahi na rantse miki, istighfari ba zan yi ba balle kafara. Yana duba son zuciyarsa. Idan wai na yi wannan abu, ni me zan amfani da shi? Ba ta al'umma yake ba, ba ma ta gwamnati ba. Kin fahimta? To shi yasa duk wani manufa da gwamnati ta fitar da shi, Saboda masu aiwatar da gwamnati, masu tafiyar da ayyukan gwamnati, ba wanda yake yi tsakani da Allah.
To ina ga tsarukan nan na gwamnati da take nuna cewa za ta taimaka ma masu ƙananan masana'antu da sauransu?
Taimako, hajiya, akwai abin da ake cewa you rob Paul and pay Peter. Bi ma'ana a baka ne da hannun dama a amshi da hannun hagu. Kin fahimta? Dokokin da za a gindaya miki na karɓar bashin ma da za a ɗauka, don ba kyauta ba ne. Kin gane ko? Akan yi amfani da ita saboda akwai wasu kalmomi da they are relative words. Kin gane ko? Suna da ma'ana, suna da fassara da yawa. Zan ce zan tallafa ma. Tallafin nan au in baka bashi ne, au in rangwanta ma ne.
Ba lallai ya zama kyauta.
Ba a ba maganar kyauta a ciki. Da turanci ne, kin gane ko? In aka zo aka ce wannan grant, ka san manufar shi taimako ne.
Ka san manufan
In an ce kuma loan ne, ka san manufar shi. Kin gane ko? To sai da yafo za a fito a ce kawai ai tallafi ne za a ba. Tallafin nan in an tashi bashi za a baka. Menene interest rate ɗin da za a ɗauka a baka? Za a ce ma ai single digit ne. Kin gane ko? Kamar abun nan guda ɗaya daga 0 zuwa 9, ba zai dai kai harafi biyu ba. Kin fahimta? To wannan abun da gwamnati za ta gaya miki a hukumance. To su kansu wayannan ma'aikatu, ko Bank of Industry ne, ko NIRSAL ne, ko CBN ne, ko ma banki ne, abun da za su faɗa wannan abun da gwamnati ta faɗa kenan. Sa'annan suna da administrative charges ɗinsu. Kin fahimta? Wanda ke baki san da shi ba sai kin karɓa. Misali yanzu a wayar ki ne, kin zo aka na ce miki ai akwai wani application a Play Store da Allah ki zo, application nan yana da amfani, za ki sarrafa, za ki amfani da shi. To muddin kika zo kika je Play Store kika ga app din aka ce install, to duk abin da aka sa miki agree ɗin nan, kawai kina danna agree ne, ko agree ko accept ko agree ko accept, dai kina pressing ba ka karanta ka ma san me ake nufi ba. Ƙarshen ta ma za a ce fa wannan abu yadda kike sa shi yana shanye miki jini.
Ka riga ka sa agree.
Ka sa agree. To haka wa'annan abubuwan suke. Kin fahimta? To don haka ba wai ana yin sa ne tsakani da Allah ba, kuma ana faɗa ne abin da ake nufi roman baka. Ban san menene roman baka ba. Ki je ki tambaya ki fahimci abin da ake nufi.
To a daga ƙarshe, ko in ce hukumomi da dama, har da jam'iyya kamar jam'iyyar PDP da su ƙungiyoyin Afenifere da sauransu dai 'yan Najeriya, TUC, duk sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da a mayar da farashin mai ya koma asali, ko ya yi ƙasa da abin da ake siya da, ko a koma da shi abin da kana ganin hakan zai yi.
Wallahi ba zai yi. Hajiya, yanzu inda muke zaune sai na tambaye ki abin da ba ki da shi ko abin da ba za ki iya ba, za ki bani?
Ba zai yi ba. Ko na maka alƙawari sai ya kasance ƙarya na Na san ba.
Eh, sosai ma kuwa. Eh, sosai ma kuwa. Yanzu ƙungiyar ƙwadago ba ta ce ta fito gwamnati ta yaudare ta ba? Eh, ai abin da na gaya miki ne, a baka da hannun, ba ma da hannun hagu za a baka ba, da hannun dama za a baka ba, da hannun hagu za a baka, sai a amshe da hannun dama.
Wato abin da za a karɓan ma ya fi abin da
Eh, tabbas, yasa na mun kwatanta miki ai. Kin fahimta? Saboda me? An ce an ƙara gundarin albashi 70,000 ko 72,000.
Inda ma ba
Ba ma fara aiwatar da shi ba. Kin fahimta? Sai aka zo aka ce mai daga naira 617 ya zamanto naira 900 da wani abu, ko ya zamanto 1,200. An samu kashi 100, wani 50, 600 ga 1,200.
Kashi 100 a wasu
Kashi 100 a wasu guraren, a most of guraren NNPC depot guda nawa ne a ƙasar nan? Kin fahimta? So an samu wannan kashi 100. Da can kina sayan buhun masara 60,000. Kin fahimta? So saboda wanda zai je ya ɗauko masaran, wanda zai noma ta, wanda zai yi komai, shi ma sai ya ƙara. A taƙaice, in an samu masu tausayi su ƙara kashi 30 bisa ɗari. Abin da aka baki da hannun hagu an amshe shi a hannun dama. Ƙarin albashi bai yi tasiri ba, bai yi wa talakan Najeriya amfani ba, kuma ba zai yi ba. Don haka ƙungiyar ɗalibai ta ce daga sha nawa ne ga wata za ta fara zanga-zanga, ƙungiyar Afenifere, Nigerian Bar Association na lauyoyi, na wane ne wane ne, duk za a fito a ce za a yi zanga-zanga. Wasu ɓangare na Najeriya su yadda, wasu su ce ba za su yadda ba. A zo a zauna a yi kwana 2 3, kai da kake zaune wanda sai gari ya waye zaka fita ka nemi abin da zaka ci, zaka sa a baka. Akwai kana da waɗanda suka dogara da Allah, suka dogara da kai, suna zaune suna jiran ka kawo musu babu su ci, suna zaune suna zaman jiran ka ka ƙosa. Waɗannan ma masu zanga gara ma su bar mu mu haƙura mu je mu fita mu nema. Da haka haka za a yi. Gwamnati ko ta zo ta ce ta yadda za ta yi, Balle ya koma kamar da, wallahi hajiya, ba zai yi ba. In an matsa ne su ce sun rage ko ₦50 ko ₦100.
To me yasa kowane lokaci ɗan Najeriya ya yi yunƙurin ya neman ma kanshi mafita sai kaga gwamnati ba za ta, shin wannan don saboda ta gane cewa ɗan Najeriya ko da ya yi yunƙuri ya ce zai yi wani abu, daga baya sai kawai ya haƙura?
Hajiya, 'yan siyasa ne, gayyan 'yan iska ne. Kin fahimta? Kuma sun riga sun yi magana, sun ce ɗan Najeriya kamar 'yan tsako muke, duk inda aka ɗebi tsaba aka watsa nan za
Aka watsa zai bi a guje.
Kin fahimta? Shi yasa yau in yanzu kika tashi kika ce a nan zaki zo zaki yi wani abu kyauta ko wani tallafi ko wani abu zaki ba da ma 'yan unguwan nan kaɗai, to duk wani kewaye wani wanda ya ci na kyauta ne, na banza ne, a guje su ba su. Kin fahimta? To don haka tun da ka riga ka san abin da ake cewa weakness, na san inda kike da rauni.
Sosai. Ka san raunin mutum.
Na san raunin mutum, to gwamnatin Najeriya ta san raunin talakan Najeriya. Duk abin da za mu yi ba za mu iya jure yin sa na sama da sati 2 ba. Kin fahimta? Kuma lokacin da su za su yi wannan abubuwan, za su ƙara yawan tsaro a duk abubuwan da suka mallaka, au gidajensu, au kadarorinsu, au makarantun da 'ya'yansu suke karatu, au wane ne wane ne, za su matsa da wannan. Kin fahimta? So da haka abin da za a yi talaka shi zai yi ya ƙare akan talaka, kuma ba zai yi tasiri ba. Ai mun yi wata ɗaya ne ko yau kwanan wata nawa?
Yau.
Bakwai ne ko Shida ko ba haka ba?
Shida.
Ai yanzu kwana 36 kenan da yin wancan zanga-zanga na End Bad Governance da aka yi. Yanzu waɗanda suka zo aka wasu mutane da aka kama, wallahu alamu, yana magana tana kotu, ba isa na ba da raddi a kai ba, ko ba haka ba? An ce ai yan ta'adda ne, an kama su, an gurfanar da su gaban shari'a. Kin fahimta? Akan wai abin da suka yi suna wa ƙasa zagon ƙasa. Ya aka yi, me aka yi? Wannan dokoki ne, muna da mun fito daga zuriyar alƙalai, mun fita mu yi ba isa mu yi magana akan mummunan magana watakila akan su ba, amma tun da yana kan abin nan kotu, Yana gaban su, to ba mu san wani hukunci za su yi ba.
Yana gabansu.
To da haka wannan kuma ka tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. So ko ka fito yanzu na ce zan ɗauki placard na yi zanga-zanga a sauke farashin mai, ina tsoron kada a kama ni a ce ni ban ta'adda ne ko ina wa ƙasa ta zagon ƙasa. To da haka shi yasa na ce miki ba zai yi tasiri ba. In kuma ya yi tasirin, bai wuce a rage ₦50 ko 100 ba.
To Allah ya rufa mana asiri ya kuma taimake mu baki ɗaya da kuma ƙasar mu Najeriya. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na dandalin siyasa na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya a madadina da na shirya kuma na gabatar, suna na Fatima Abubakar, da kuma baƙonmu na yau, Alhaji Salisu Ismaila Shehu.
To, gode, Allah ya saka da alheri.